Idan muka sake komawa Najeriya, wasu matasa a wasu daga cikin biranen da ke kudu maso yammacin ƙasar sun gudanar da zanga-zanga domin nuna rashin jin daɗin su kan manufofin gwamnatin tarayya da suka haɗa da ƙarancin takardun kuɗi da kuma ƙarancin man fetur. Sun yi kira ga gwamnatin tarayya ta janye manufofinta da suka kira waɗanda ba su samu karɓuwa ga al'ummar ƙasar ba. Daga Legas, wakilinmu Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Yau dai ba rana ce mai daɗi ba ko kaɗan ga mazauna wasu daga cikin biranen da ke a kudu maso yammacin Najeriya, musamman a Abeokuta, babban birnin jihar Ogun, inda gungun wasu daga cikin matasan jihar suka kange tare da ƙona tayoyi a kan hanyoyi da ke kaiwa ga bankuna da kasuwannin birnin. Da yawa daga manyan hanyoyi da kasuwannin Abeokuta sun kasance da jami'an tsaro ɗauke da bindigogi komowa. To sai dai kuma sun fuskanci takala tare da turjiya daga matasan da ke zanga-zanga. A Ojota da ke a birnin Lagos an samu wata 'yar ƙaramar hatsaniya wanda alatilas mutane suka yi ta kansu don samun mafaka. Sai da abin da ba a sani ba ko tana da nasaba da ƙarancin man fetur da kuma takardun kuɗin naira. Sakamakon abubuwan da ke faruwa, daraktan watsa labarai na gwamnan jihar Lagos, Mr. Gboyega Akosile, ta shafinsa na Twitter ya ce reshen jam'iyyarsu ya dakatar da duk wani yaƙin neman zaɓe a jihar har sai abin da hali ya yi, saboda halin da ƙasar take ciki na ƙarancin man fetur da takardun kuɗi. A nan kuwa matasan ne a Abeokuta suka kai ga wani banki inda suka yi ta jifa don su samu shiga ciki. A yau an rufe dukkan bankunan kasuwanci da ke a yankin. Matasan na wannan fafutuka don tabbatar da gwamnatin jihar da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya su samu fita kan ƙarancin tsofi da sabbin takardun kuɗi da aka yi wa kuskurima. Wannan wani mutum ne yake kira da kaiwa wani matashi da ke layi zai faɗi ɗauki bayan da kafaɗarsa ta hannun dama take zubar da jini da ake zargi cewa harbi na bindiga ne. Mutane da yawa suna cikin banki, mutane da yawa suna mutuwa, su mai da mu marasa aikin yi, saboda haka za su ga sakamakon abin da suka jefa mu a ciki. Wasu daga cikinsu sun yi korafi cewa tun ajiya ba su ci abinci ba, saboda bankuna ba su saka kuɗi a na'urar ATM ba. Ɗaruruwan matasa a jihar Ondoma a ranar Talata sun mamaye babbar hanyar Benin Ore da ke Ore a ƙaramar hukumar Odigbo a jihar domin nuna adawa da ƙarancin man fetur da takardar naira a faɗin ƙasar. Sun kange wasu daga hanyoyi wanda suka hana matafiya wucewa.
Tun da safe ina so in yi tafiya daga Akure zuwa Ore, ba hanya, shi yasa na fasa zuwa. Da tun da safe ina so in yi tafiya.
'Yan fafutukar kare haƙƙin bil'adama tare da magoya bayansu sun yi wa babban bankin ƙasar gwalo da shagube kan gazawarsa, wanda kuma suka nemi da ya dakatar da manufofinsa da ba samu karɓuwa ga 'yan ƙasar ba. Bayan ci gaba da zanga-zangar a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, da Ondo a Benin, babban birnin jihar Edo, an shaida matasa sun kange babbar ƙofar shigar ofishin babban bankin Najeriya da CBN da ke a jihar, inda suke nuna adawa da manufofin babban bankin. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.